Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta bayyana za ta fara amfani da sabbin kayayyakinta domin ƙara tabbatar da ingancin tsaro da kuma bunƙasa tattalin arziki a ƙasar. Sai ku da gwamnatin Nijar ɗin ta bayyana kan cewa shirin take domin kare muradun 'yan ƙasa. Sannan kuma kazalika dai zai ƙara jin irin yadda gwamnatin Nijar ɗin ta amince za ta fara sarrafa wato zinari gwalagwalan da take haƙowa cikin ƙasar, domin hakan zai ƙara musu kuɗin shiga da dama. Sannan kuma kazalika dai muna ɗauke da wani rahoto inda za ku ji dai ƙasar ta Benin ta tabbatar da cewa an kashe mata sojoji guda 54, bayan da a baya ta bayyana kan cewa sojoji takwas aka kashe. Sannan kuma kazalika dai za ƙara jin irin yadda China da Kenya suka sanar da ƙarfafa alaƙa tsakanin su. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, za mu so da ku danna subscribe da kuma danna ƙararrawar sanarwa kamar haka. Gwamnatin Nijar dai tana iya bakin ƙoƙarinta domin ganin ta fara amfani da wasu sabbin makamai domin ƙara tabbatar da ingancin tsaro a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar da kuma yankin Sahel baki ɗaya. Shugaban hafshin tsaron sojojin ƙasar Salifu Modi ya bayyana akan cewa a shirye suke tsab domin fara amfani da kayayyakin da suka dace domin ƙara tabbatar da ingancin tsaro a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Bayan da ziyarar da Firaministan ƙasar ya sake kaiwa da kuma wanda a baya ya ƙara kaiwa can ƙasar ta Egypt da kuma wanda ya ƙara kaiwa Washington DC, da dai yana ƙoƙari ne domin ganin ƙasar ta Nijar ta ci gaba da kuma ƙara bunƙasa tattalin arziki. Ga kuma rahoton da ƙasar ta Nijar ta fara bayyana za ta fara safara gwalagwalan da take haƙowa cikin ƙasar domin
Ba da jimawa ba zinariyar da ake haƙowa a Nijar za a riƙa sarrafa ta a cikin ƙasa. Wannan ya biyo bayan ƙulla wata sabuwar yarjejeniya ne tsakanin gwamnatin Nijar da kamfanin Sibarna Royal Gold Trading na ƙasar haɗaɗɗiyar daular Larabawa, wanda zai gina wani kamfani a Nijar da zai riƙa sarrafa zinariyar ƙasar zuwa waɗansu kayayyakin alatu da na ƙawa, musamman irin su sarƙoƙi da dai sauransu. To amma waɗansu 'yan fafutuka masu adawa da gwamnatin mulkin sojan Nijar ɗin, irin su Ali Adam Mamman Sani, na sukan lamirin wannan yarjejeniya, wacce ce ba sa ganin za ta haifar wa ƙasar wani ɗa mai ido. Domin a cewar sa, wanda ya wakilci wannan kamfani wajen saka hannu kan ƙulla wannan yarjejeniya ya yi ƙaurin suna wajen zamba cikin aminci a duniya.
Shi dai Kamla shikin na mutum ne wanda ba yau ba sunan shi ya ɓaci. Manyan kotuna na ƙasa da ƙasa sun saba tuhumar shi. Yanzu haka akwai shari'o'i guda biyu da suke nan wanda ana jiran shi ko da yaushe saboda matsalar da ya samu a ƙasar Kenya da ƙasar Zimbabwe. Abun mamaki, sai muka ji hallo an ce su 'yan CNSP sun kawo shi da sunan za su tono zinariya su sarrafa ta a Nijar, kuma kowa ya ɗauki kasan shi. Na farko dai abin mun tabbatar da ba za a yi faɗa mai ido, babu wani abin da za a yi da wannan mutumin wanda zai ba da wani abu sakamako mai kyau. Na farko wannan abin takaici ne, abin ashe ne, babban ƙalubale ne kuma a gare mu, saboda ba wannan ba shi ba ne karo na farko. Da mun sun yi shi da su da 'yan Zima International kenan, wanda suke magana zancen man fetur. Muka ce musu mutanen banza ne, babu ko su ji ba. Kuma daga ƙarshe 'yan Zima sun ɗauki abin da suka ɗauka suka tahiya su, suka ce sun cire abin daga Zimakin, sun ƙara maido shi hannun Algeria.
Shekaru da dama dai aka kwashe a Nijar ana aikin haƙar zinare a gargajiyance. To amma gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta sha alwashin zamanantar da wannan fanni domin ƙara haɓaka tattalin arzikin ƙasar. Don haka ne waɗansu 'yan fafutukar farar hula masu goyon bayan gwamnatin mulkin sojan ke kallon matakin a matsayin na a jinjina wa gwamnatin. Mustapha Adam Obama ɗaya ne daga cikin masu irin wannan tunani.
Insha Allahu a ƙasar Nijar zai zamanto za a yi kamar matata ta ƙarfin zinare, kuma za a yi ƙirƙire-ƙirƙire na irin kamar kayan ado na mata da na maza, kuma har da ma cewa kamar sarrafa wasu duwatsu masu ƙyalƙyali don a yi amfani da su. To ka gani, wannan babban abu ne wanda mu a matsayin na fafutuka, 'yan fafutuka, muke ƙara kawo ma mulkin sojin nan goyon baya, saboda duk sahiya ta Allah sai sun kawo wani abu na zamani, duk sahiya na Allah sai sun kawo wani abu na ci gaban Nijar, na darajanta Nijar da kiman Nijar. Kaga dai arzikin ƙarƙashin ƙasa da su zinariya da su uranium da sauran abubuwa, wasu abubuwa ne wanda a can baya ganin rauni da ragwanci da kasawa na magabatanmu na wancan lokaci baya, ƙasashen Turawa da sauran kamfanuka na ƙasashen waje suka yi ta abin da suka ga dama da arzikin ƙasarmu. To yanzu an shiga cikin wani yanayi Wanda duk abin da za a yi, za a yi shi a cikin taka tsantsa, za a yi shi a cikin yanda shi wanda zai zo ya sa hannun shi, hannun jari, ya samu riba shi, kuma mu ma ƙasar mu Nijar na farko mu samu kima, mu samu daraja, kuma mu sa mu ma namu.
Gwamnatin mulkin sojan Nijar ɗin dai ta ce za ta saka kaso 45 ne cikin 100 wajen girka wannan kamfani a Nijar mai suna Royal Gold Niger SA. To amma ga masharanta irin su Malam Musa Amma, dan jarida kuma mai sharhi kan al'amuran ma'adanan ƙarƙashin ƙasa, ba nan ne gizo ke saƙa ba, domin kuwa a cewar sa komai zai danganta ne da yadda aka tashi tun farko.
Tunda takamaimai ba yi wani dogon bayani ba ga al'umma na su san ya ne abubuwan za su wakana, kamar su waɗannan masu zuwa neman zinare a cikin yankuna na ƙasar Nijar su ne za su rinka kawowa su saida ma wannan sabon kamfani, ko kuma kamfanin gwamnati da ke da wancan na SML na Samira shine zai rinka saida wa wannan kamfani, ko kuma ya ne takamaimai za su gudanar da aikin cinikayya tsakanin su da al'umma nan. Tasirin shi zai danganta ne da irin yadda za a kafa kamfanin shi kanshi. Amma babban alfanu ko ci gaba da za a iya cewa ana iya samu shine sabanin da kamar babu wani kamfani takamaimai mai zaman kanshi da ke sarrafa zinariyar a yi kayan kyalkyali da sauransu. To shi wannan kamfanin an ce zai kai har inda zai rinka yin kamar kayan ado ko kayan kawa na mata, duka dai wasu abubuwa da aka san ana yi da zinariya, wanda da sabanin abin da ke wakana idan aka kwashi zinariya a haka ne ake kwasar ta a fita da ita, sai an kai ta can Dubai ko wasu ƙasashe ne ake sarrafa ta.
A yayin saka hannu dai kan wannan yarjejeniya, ministan ma'adanan jamhuriyar Nijar Kanar Abarshi Usman ya yi alƙawarin cewa gwamnati za ta tsaya tsayin daka domin ganin ta kare muradun 'yan ƙasar.
Bayan dai wannan kuma muka koma can ƙasar ta Benin, inda Benin ta tabbatar da kisan sojojinta mutum 54 harin ta'addanci da aka kai musu. Gwamnatin jamhuriyar Benin ta tabbatar da mutuwar sojojinta mutum 54 a wani hari da ake zargin masu kirarin jihadi ne suka kai musu a sansaninsu da ke wajen shaƙatawa na ƙasar a makon da ya gabata. Kakakin gwamnatin ƙasar Wilfried Landry Houngbédji ne ya tabbatar da alƙaluman a lokacin da yake gabatar da taron manema labarai da ya gabatar da harin na makon jiya da aka kai shi kusa da kan iyakar ƙasar da Burkina Faso da kuma Nijar, wanda a baya hukumomin Benin suka ce sojojinsu mutum 8 ne kacal aka kashe. Tuni da ƙungiyar ta 'yan tada kayan bayan ta Jama'atun Nasiru da ke da alaƙa da Alƙa'ida ta bayyana kan cewa su suka yi wannan hari, kuma kazalika sun kai sojojin Benin mutum sama da 70, tare kuma da ƙwato wasu makamai da ƙwace wasu kayayyakin abinci da kuma wasu kakin sojoji. Wannan dai adadi mafi yawa na sojojin ƙasar da aka kashe tun bayan fara kai harare masu kirarin jihadi a arewacin ƙasar. Don fa tabbas kashe wa'innan tarin sojojin ya gagarin matuƙar tada hankali da kuma tada tarzoma, irin yadda 'yan tada ƙayan al'umma da dama suka fusata, sojojin ma suka ɗauki harama, inda tuni dai aka tura wasu ƙarin dakaru domin tabbatar da ingancin tsaro da kuma sawun bin wa'in da kuma bin sawun kafan wa'innan 'yan tada ƙayan baya da suka aikata wannan mummunar aika-aika na kai sojoji mutum 58. Tabbas kisan wannan sojoji ya gagarin matuƙar tawa da al'umma hankali. Muna roƙon Allah da Allah ya ji kansu, da Allah ya gafarta musu. A wani harin da aka yi a watan Janairun wannan shekara, mayaƙan na Jim sun kai sojojin Benin akalla sama da mutum 28 a iyakar ƙasar da Nijar da kuma Burkina Faso, in ba ku manta ba. A farkon wannan watan shekara ta Janairu na shekara ta 2021 da 2025, inda suka kai wannan mummunar farmaki a wancan lokacin. Haka kuma zalika dai in muka koma ƙasar Kenya, inda China da Kenya dai suka sanar da ƙarfafa alaƙa tsakanin su. Ƙasashen China da Kenya sun sanar da ƙarfafa alaƙa da ke tsakanin su a ziyarar da shugaba William Ruto ke ci gaba dai a Beijing, wanda ta ba shi damar ƙulla jerin yarjejeniyoyin kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu. Wata sanarwar haɗaka tsakanin ƙasashen na China da Kenya ta rawaito shugaba Xi Jinping da William Ruto na cewa za su haɗa hannu don ƙarfafa hulɗar China da nahiyar Afirka baki ɗaya da ma tabbatar da zaman lafiya da ɗorewar kasuwanci a nahiyoyin biyu. A cewar ƙasashen biyu sun ɗaga likafar hulɗar da ke tsakaninsu zuwa wani sabon mataki da zai yi wa dukkanin ɓangarorin daɗi, baya ga samar da yanayi mai kyau ga 'yan Afirka mazauna China, baya ga Sina wanda ke Afirka. Wannan mataki na ƙarfafa alaƙa tsakanin Kenya da China na zuwa ne a daidai lokacin da kasuwancin duniya ke shiga cikin wani yanayi sakamakon harajin Amurka da ke ƙoƙarin mayar da hannun agogo baya a lamarin da suka shafi tattalin arzikin duniya, da ya sanya dama ake tunanin Beijing ta karkata hankalinta zuwa Afirka.
Tun a shekara ta 2013 shugaba Xi ya kaddamar da wani shirin faɗaɗa tasirin China a ƙasashen Afirka waɗanda yake kallo a matsayin goben ƙasar ta fuskantar dogaro hada-hadar kasuwanci da ma jagorantar gudanar da ayyukan more rayuwa, kasancewar nahiyar mai kunshe da tarin ƙasashe da ke tasowa. Tun daga wancan lokacin Nairobi ta shiga sauran ƙasashen da China ta baza komarta don ƙarfafa hulɗar mai kamanceceniya da daban gishiri in ba kamanda. Rahotanni sun ce Xi da Ruto sun sanya hannu a mabambantan yarjejeniyoyin da suka kai 20 yayin ziyarar, inda kuma ke sa ran cewa tabbas wannan yarjejeniyar za su ƙara haɓaka tattalin arziki a nahiyar Afirka ba ma Kenya ba. Ƙasar China dai tana iya bakin ƙoƙarinta domin ganin ta mamaye yankin Afirka domin ci gaba da bunƙasa tattalin arzikinta da kuma bunƙasa hajojinta. Kuma dai tana ci gaba ne da samun karɓuwa a wannan yankuna.